Assalamu alaikum.
Fita.
Ba ka amsa min sallama ta ba.
Ki fita na ce.
Na sani ranka ya riga ya ɓaci saboda abin da ya faru, amma ban san abin zai kai ga haka ba, da ban yi maganar ba.
Kin san hakan za ta faru. Kin san me yasa iyayenmu suka kawo ki gidan nan? Saboda suna ƙoƙarin cusa miki ne. Shi yasa kika faɗa duk abin da kika faɗa a gabanta. Saboda ta share miki hanyar da zaki shiga gidana ko? To ki sani ba za ki taɓa shiga gidana ba. Domin ko ƙofar gidan baki sani ba, ballantana ki shiga. Ina son ki je ki faɗa mahaifiyarki. Sai dai ta nema miki miji a can. Saboda ni ba na ƙaunar ki.
Mahmud, cin mutuncin da kake min, na san ka lura yayi yawa. Bai kamata ka huce abin da mahaifiyarka ta yi a kaina ba.
Ba hucewa nake akan ki ba. Ina ƙoƙarin in gaya miki matsayina ne akan abin da iyayen suke ƙoƙarin su shirya. Ba na son ki, ba zan so ki ba. Saboda wadda nake so ta fi ki komai.
Idan iyayenmu suna ƙoƙarin su haɗa wani abu a kanmu, kana son ka nuna min ka yi ƙwarin da za ka bijirewa maganar su?
Wannan bai shafe ki ba. Ki tashi ki fitar da ɗakina ko kuma ranki ya ɓaci.
Ta yaya na raina zai ɓaci?
Kina son ki gani ne?
Eh.
Fita da ce.
Ban gani ba, ya zan yi in fita?
Kai sai ka mari mace?
Ki fita ko in ji miki ciwo wallahi.
Mahmud, wani irin abu ne da na cancanci irin wannan ƙeye daga gare ka kawai dan na yi ba daidai ba sai